Manyan abinci guda tara masu ƙarfafa jima'i. To, assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin YouTube channel namu mai suna Yaƙi da Jahilci. Idan ka kasance wannan shine sabon zuwan ka, danna subscribe. Danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin ayyukan mu zaran mun daura. Haka zalika ka mana comment domin ƙarfafa gwiwar mu a koda yaushe. Manya-manyan abinci guda tara masu ƙarfafa jima'i. Hakika wasu mutane ba sa iya sawa kwakwalwarsu ko kuma ba sa iya tunani akan cewa tabbas akwai wasu ababe ko kuma abinci da zaka iya ci wanda zai iya ƙarfafa ma jima'i. To hakika akwai su. Sannan ku ci gaba da sauraron mu domin ku tabbatar da cewa akwai abinci wanda zaka ci ya ƙarfafa ma jima'i. To hakika na farko shine bishiyar asparagus. Bishiyar asparagus tana da wadata a cikin folate, vitamin B, wanda ke taimakawa haɓaka samar da histamine. Matsakaicin matakan histamine suna da muhimmanci ga lafiyar jima'i a cikin maza da mata baki ɗaya. Sai kuma na biyu, bishiyar da ake kiranta abakoda. Abakoda yana da wadata a cikin folic acid don haɓakar samar da makamashi tare da mai lafiya don inganta yanayi da jin daɗi. Sai kuma na biyu, bishiyar da ake kiranta blueberries. Shi kuma wannan itaciya ke da amfani sosai musamman ga manyan mutane. Zaran idan har ka kasance kana girma a koda yaushe, to haƙiƙa kai da kanka ka san ƙarfin ka fara raguwa yake. To idan har kana yawaita amfani da wannan itaciya mai suna blueberries, to ko da kana girma, ko da kana tsufa, to wannan tsufar ka ba ta shafi ɓangaren jima'in ka ba. A koda yaushe za ka kasance kai kana da ƙarfi da kuma kuzari wajen kowane aiki zaran idan har za ka yi, especially ta wannan fannin. Na huɗu, kifi ruwan sanyi. Hakika kifi ruwan sanyi an tabbata yana da kitse mai amfani ga jikin, ga lafiyar kowane ɗan adam. Zaran idan har ya kasance ana neman babban abinci wanda ke kawo kuzari, especially idan har ana yin jima'i da ya mace, to wannan kifin, musamman wannan kitsen da ke jikinta, idan har kana ci ko kana yawaita ci, yana ƙara ƙarfi a koda yaushe wa ɗan adam. Kada ku manta. Sai kuma na biyar, ana nufin chocolate. Hakika an tabbatar chocolate yana da amfani sosai, especially ga mata. Dan an tabbatar ko a jarida ake faɗa, ya mace wacce ta kasance ta cika amfani da chocolate, to ita idan har aka zo fannin jima'i, to gaskiya ita tafi kowace ya mace da ta kasance ba ta amfani da wannan chocolate. Dan saboda haka chocolate yana da amfani sosai ta wannan fannin. Na shida, sai kuma kankana, wanda aka fi sani da watermelon. Hakika kankana an san yana da amfanuka sosai, ba ma sai an faɗa ba. To gashi amfaninsa ya zo kuma ta ɓangaren jima'i, wanda zai iya kasancewa yana baka jini mai ƙarfi a tattare da kai, wanda an san a koda yaushe idan har ka tashi aiki ba abin da yake aiki face jini. To jini yana baka jini mai ƙarfi a wani lokacin wanda ba za ka taɓa iya gajiya a kusa ba, domin wasu za a ga daga sun yi su ɗaya ko su biyu su riga sun gaji. To idan har ka kasance kana mai yawaita shan kankana a koda yaushe akai akai, to hakika ba za ka gaji ba, domin yana da amfani sosai wajen L-citrulline, ma'ana amino acid, wanda yana bunƙasa jini a jikin ɗan adam sosai da sosai. Sai kuma na bakwai, tafarnuwa. Hakika tafarnuwa ita ma tana ɗaya daga cikin abinci masu kyau wanda suke taimakawa wajen jima'i, domin ita ma tana bunƙasa jini sosai a jikin ɗan adam. Muddin zaka iya cin tafarnuwa na tsawon koda wata guda, to tabbas sai ka yi mamaki sosai da sosai, domin kai da kanka sai ka bawa abokanka shawara. Tafarnuwa tana da amfani sosai da sosai, kada ku manta, ba sai mun cika faɗa muku akan cewa ga amfaninsa ba. Tafarnuwa. Sai kuma na takwas, itaciya mai suna kawa, oysters kenan. Wannan kuma itacen yana da amfani sosai wajen ƙarawa mani mutum ya yi ƙarfi, ma'ana sperm na mutum zai kasance mai ƙarfi, wanda ba lallai ba ne a ce abu kaɗan ya kashe shi, wanda a koda yaushe sperm na mutum idan har zai fito, to fa akwai ababai da yawa da suke so su kashe shi. Amma idan har ya kasance kana amfani da wani itaciya mai suna kawa, to a gaskiya sperm naka zai kasance mai ƙarfi. Haka zalika yana ƙara ƙarfi wa ɗa namiji, ma'ana na sha'awa a koda yaushe, da kuma ita ma 'ya macen. Sai kuma na tara shine gyaɗa. Hakika nazari ya nuna gyaɗa shi ma yana da muhimmanci sosai, domin shine asalin tushen amino acid, ma'ana L-arginine, Wannan tabbas shine masamar da wannan sinadari mai suna L-arginine, wanda shine asalin tushe aiki, yana inganta aikin jima'i ga ɗa namiji sosai da sosai. Kada ku manta, gyaɗa, especially wanda ya kasance ɗanye, wannan yana da amfani sosai da sosai. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wa'annan abinci masu amfani ta fannin jima'i. Duk wanda ya kasance wannan shine farkon zuwan sa YouTube channel namu mai suna Yaƙi da Jahilci, to ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Kada ka manta, wannan alamar ƙararrawa shi zai sa a koda yaushe zarar mun ɗaura ayyukan mu yana zuwa cikin wayanka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Haka zalika ka mana comment domin ƙarfafa gwiwar mu. Mun gode, mun gode.